Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sa, ina wuni?
Yawa, na gajiya.
Lafiya kalau. Ya aiki?
Lafiya, alhamdulillah.
Amma kuma naga kamar sauri kake yi zaka fita.
Me ya kawo ki ne?
Akan jarabawa ce, ni ina neman makarantar nan ne. To kuma first UME ɗina bai wannan ba, shine na zo iya JAMB ce da ni.
Kin yi JAMB?
Na yi JAMB, na samu, na ci.
Kin ci? Post UTME fa?
Shine ban samu ba.
Baki ba ko baki ci ba?
To, tun da dai ban cin ba, ai kamar ban yi ba ne ba.
Ina takardunki?
Ga su nan.
Gashi nan fa kaman baki da mathematics ma. Baki da post UTME.
Shi sa ai na ce maka ba ni da shi, na zo ne a taimaka min. Ni sa wallahi ko me kake so zan iya yi don ka taimaka min in tafi makarantar nan, saboda ƙawayena kowa karatu yake, ni kaɗai ce a gida.
Kar ki ji wani abu, ofis ɗin taimako kika zo.
To.
Amma kin san akwai yanda za a yi ki samu wannan admission ɗin nan. Ko ba aka ba ne?
Haka ne.
Kin dai gane? Dan ban na san dan kin san sauri nake yi.
Na yadda, na amince, ni dai in dai zan yi karatu to ni ba abin da ya dame ni.
To ba komai.
To na gode.
Yan abin da za a yi yanzu, ki zo ranar Asabar. Ki zo ki same ni a can, kin san hotel nan da yake babban layi, in kin ɗan wuce babban gidan nan da yake bakin titi.
Eh, na gane.
Ki zo da takardunki komai da komai intact. Amma kai ki zo da ƙawayenki fa.
Ni kaɗai zan zo.
To, ke kaɗai ki zo. Dan wannan abin nan da yake ƙasa, kin san ba ƙaramin aiki za a yi a kai ba.
Zan kawo maka hannun ɗin to. To insha Allahu zan zo da wuri. Na gode, sai an jima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da rana.
Yawwa, sannan ki.
Sannu malam, ya aiki?
Lafiya lau, sannu.
To malam, dama na ce malam, daman ina da 'yar matsala ne wallahi.
Baki magana mana, kin zo sai wani nuku-nuku yake yi, ni aiki nake yi.
To malam, wallahi matsala aka samu.
Ta me faru?
Malam, last semester ina da carry over guda biyu.
Subhanallah.
To yanzu this semester ma na fito da results ina, na ga an samu carry over guda ɗaya.
Again?
Eh wallahi sir.
Subhanallah. To Allah ya kiyaye.
To amin sir, amma dai yanzu.
Yanzu me?
Sa na ce wai ko da dai.
Ko me?
Ba dan wani taimako da za a iya min sa?
A taimakon da zan miki kawai shine ki dage ki karatu gaskiya. Next shekara in ta zago sai ki shiga cikin kannan ku sai ki gyara.
Sa karatu ai muna yin shi daidai gwargwado. Shi fa wancan absent ma fa ya sa mun sa.
Ah, to na rubuta complaint zaki. Sai ki rubuta letter complaint, sai a duba a gani ina matsalar take. Makin ko kuma ke ce baki sa a sunan ki a baki sa admission number ki a dake ba. Kin ga ta yaya za a shigar miki ba admission number? A yawanci kuke wannan kuskuren ba ake samun ku ba ku zauna ba.
To sa, amma ni dai na san komai na yi shi successfully, babu wata damuwa.
To ki rubuta complaint sai mu ga ya za a yi.
To ragowan biyun fa sa?
Ragowar biyan kawai ki tara wata shekara.
Yanzu dai sa ba za dai a duba ni ba dan Allah?
Kin gani dai da ke gani a nan, abin da ake ban a office ɗin nan ya ishe ni. Yawwa.
Sa to ai ba maganar wai na dan baka wani abu ba ne ba. Sa ka dai duba.
In duba me? Ke na fa haife ki fa? Ya? Kaga ja'irar yarinya?
Sa taimakawa za ka yi dan Allah.
To ina zuwa yanzu, me kike so in miki?
Sa a dai duba a bincika.
Ni na ga miki ga abin da za a yi. To me ya rage kuma? Ki tara ne siye gaba ki shekara mai zuwa sai ki zo ki zauna ki gyara. Simple and easy, ya fi miki sauƙi abin nan. Nan ba gaskiya na ga miki. Mu nan kin duk wanda ke ga ya faɗi su daga shi ne. Yawan burin mu ma ku ci ku tafi shine, ba ma so ku ta zama kuna cikin wannan gu. Kuna buƙatar sabon ɗalibai.
Kin gani?
Amma sani dai na san na yi karatu gaskiya daidai gwargwado.
Kina ta kongo bakon bakin karatu, ba mu ce baki karatu ba. Kin samu problem kin fada a course guda biyu, course guda uku ne kina asan guda. Ki je ki samu ki karatu ki gyara, shine kawai.
Ta ka duba mana, haba kai sai ka ce.
Ki Dakata, dakata. Me ne kina wani matsoni? Ha? Jaira. Kiri na haife ki kike abin nan. Ƴaƴana nawa yanzu na abokan tana koyi, akwai ummi a nan take karatu. Ki abin nan da dama na gane me yake nufi. Ina sani. Tar ki ban guri ja'ira kawai. Ni an ga miki ni a nan an ga miki wannan makaranta haka muke.
Kai wa kanka dai ko ma me.
Me kika ce ke?
Ba fa magana ne ba, ta ne sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya yanzu ƴan nan na haifi yarinyar nan sa'ar ƴata ta wajen uku ta zo ta kokarinta abin nan ina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai. Allah rufa asiri.
A ka zo tsaya min wa ofis ƙerere haka, ka samu guri ka zauna mana, me ya kawo ka ma tukunna?
Sa ai tun a aji nake biyo ka, daman assignment ɗin nan ne da kake haɗawa, to kuma lokacin kan na ciro na daga jaka ka riga ka fita daga aji.
To shine ka biyo ni nan ka kawo min assignment nan waje dan me na gaya muku? So nawa zan gaya muku in dai na ba da assignment in ka saki na fita daga class ba zan karɓa ba. Kwana nawa na bayar? Sai da na baku na ce muku sati 2 wanda bai submitting ba yi wa kanshi.
Sorry sir.
Kuma sannan yanzu ka biyo mu nan ofis ina aiki ka zo ka dame ni, ka yi wa kanka. Ka je ka tara kawai.
Sorry sir, ai sa sorry sir na
Ka tara a exam ka je ka yi karatu kawai ya fi maka.
sa a dai duba ba a taɓa samun kuskure ne, ba a taɓa samun irin wannan a gurina ba.
Kai ka san dokata, ka sani kuma babu wasa a cikin al'amurana.
Sorry sir, sorry.
Ku haka kuke sakaci ya muku yawa kuna wannan.
A yi haƙuri sir, sorry.
Saboda duk ƙoƙarin da muke muku ba kwa gani, ku dinga caja wa mutane kai aiki nake da Allah ka bani guri da Allah da Allah.
Sorry sir. Sorry sir, sorry sir.
Ka bani guri. Ka fitan min daga ofis mana na ce a'a.
Sir, a yi haƙuri, sorry sir, sorry sir.
Yes.
Sa,
Ah. Ah.
sannu da aiki.
Yau sannu ke ce?
Barka da hutawa sa.
Wallahi samu guri ki zauna zauna.
To, wallahi sa dama ka ga assignment ɗin ne na kawo maka.
Eh, ke ma baki ba kenan.
Ɗazu wallahi ban a na yi ai sa ban shigo da wuri ba ne, shi yasa wallahi gashi yanzu na kawo ma, shine na kawo ma.
Amma dai kin san dai sai da na ce fa a kawo assignment ɗin nan fa ranan nan fa na kin san ba na karɓa abu a ofis.
To sa dan Allah ka yi haƙuri, ka ga ai ban zo da wuri ba shi yasa wallahi.
To shikenan ya wannan ƙawar taki tara nan da kuka zo tana ina ne ba na ganin ta kwana biyu.
Wallahi tana nan wallahi.
Tana nan?
I wallahi tana nan.
To ai kwana biyu ba ku zo can ba inda aka saba haɗuwa.
Kai sa wallahi. Za mu zo.
To ai ni ma aiki ne mun yawa ina ganin satin nan da ya kamata dai zan ɗan dai ga me za a yi da in ina free zan muku magana sai ku shigo.
Eh wallahi na gani ai ana ta shirye. To shike. To ba matsala sa.
Ba matsala wannan shikenan za a shiga miki, za a shiga miki.
To sai to sa na gode sai anjima.
Yauwa.
Sorry sir, ga nan ko zan ƙara aji.
Ah, wai me na ce kai ba na sallame ka tun ɗazu ba? Kaga sauri nake da Allah bani da lokacin ka da Allah.
Sorry sir, sa,
Fita zan rufe ofis ɗina.
‘yar ajinmu ce ita ma fa.
Ah, kai ya kake mun irin haka ne?
Sa sorry sir,
Ah, baka san na sa doka ba canja mun ba.
sa wallahi ɗazu suke yi, ina kallo Haruna yana koya mata.
Fitan man daga ofis mana, get out.
To ni fa na riga na yi wallahi, ba sorry sir, duba wallahi ɗazu Haruna yake mata sir.
Ba zan karɓa ba. Zan ɓata ranka fa.
Sorry sir.
Zan ɓata ma rai bana so.
To shikenan, sorry sir.
Za ka jaza wa kanka, ka daina mun irin wannan.
Sorry sir. To.
Mutane da Allah ku zo ku dinga takura wa mutane a ofis, wani ce ku dinga ƙin zuwa makaranta.
Haba da Allah. Wannan rayuwa saboda Allah. Shi kenan mutum ya zo ba in ba jan baki ne da shi ko kallabi ba, shi kenan ya shiga uku. Wani lokacin ma ka zuwa namiji wallahi sai kwakwa za ka ci wallahi. Haba da Allah, ki assignment din daga gida. Eh, wata yarinya ya zo da wani rankwasa rankwasa take kawai ya wani karɓa ya wani ajiye. Mu da muka yi muka mu da muka yi muka ka da Allah. Yo kai ya la ilaha wallahi wannan malamin na rantsi da Allah ko.